Rayuwar Baban Chinedu tana cikin hatsari. Shari'ar Abdul-Jabbar tana gaf da zuwa ƙarshe. Shari'ar fitaccen malamin addinin nan ɗan asalin jihar Kano, Sheikh Abdul-Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wadda ake ta gwabzawa tsawon shekaru tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano, inda aka fara shari'ar tun a lokacin gwamnatin baya, wato gwamnatin Ganduje. Shi dai al'amarin Abdul-Jabbar sanannen al'amari ne, domin kai tsaye ma iya cewa kusan kowa ya sani, wanda ake zarginsa da yin kalaman ɓatanci da ƙasƙanci a kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda malamin har yanzu ko da sau ɗaya tal bai taɓa yadda ko amincewa da wannan zargi da ake masa ba, inda a koda yaushe yake cewa wasu hadisai ne aka rubuta su a cikin manyan littattafan addini, wato irin littafin Bukhari da Muslim da Tirmidhi da dai sauransu, wanda a cewarsa waɗannan hadisai suna nuni ne akan cin mutunci da kuma ƙasƙanci akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yana yaƙi ne da irin waɗannan hadisai masu ƙasƙantar da darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, an tafka shari'a, an gwabza shari'a tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da tsohuwar gwamnatin Kano, wato gwamnatin Ganduje, a wata kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a Kano, wanda a ƙarshen shari'ar alƙalin da ke jagorantar shari'ar, wato Ibrahim Sarki Yola, ya yankewa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda bayan wannan, kamar yadda aka sani, Sheikh Abdul Jabbar ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba. To bayan dai zaman da Abdul Jabbar ya shafe na tsawon shekaru a kurkuku ta jihar Kano, wato kurkukun Kurmawa, kwatsam kamar yadda aka sani sai aka ɗauke shi aka mayar da shi kurkukun Kuje da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tun daga wani lokacin kuma Abdul Jabbar ke ta samun matsaloli, yake ta aika ƙorafe-ƙorafe ga mahukunta da takardu akan cewa a mayar da shi kurkukun jihar Kano, wadda tun asali aka kulle shi. Bugu da ƙari, malamin yana ta ci gaba da aika ƙorafe-ƙorafensa ga mahukunta da sauran hukumomi kan cewa an yi watsi da shari'arsa, an ƙi a ci gaba da sauraron shari'ar tasa, inda yake ta nema yake ta roƙon hukuma kan cewa ya kamata a ci gaba da sauraron shari'arsa. Kasancewar shari'ar tasa ta tsaya cak, an ƙi gaba an ƙi baya, kuma bai san dalilin hakan ba. To yanzu dai kusan a iya cewa burin Abdul Jabbar ya cika, kasancewar a halin yanzu wata kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a jihar Kano ta ba wa hukumar kula da gidajen gyaran hali umarni domin a ci gaba da sauraron shari'ar tasa kamar yadda ya ta buƙata ya yi ta nema a yi tun ba yanzu ba. Babban burin Abdul Jabbar na farko shine a ɗauke shi daga Abuja a mayar da shi jihar Kano mahaifarsa, wanda dama tun farko a nan yake, kurkukun Kano ta Kurmawa. Sai babban burinsa na biyu shine a ci gaba da sauraron shari'arsa. To yanzu gashi nan duka waɗannan manyan burika nasa guda biyu Allah ya cika masa su kuma a lokaci ɗaya. Ga dai wani ƙarin bayani akan wannan labarin daga shafin Fact Files TV.
Kotun ta ɗaukaka ƙara wadda ke zamanta a nan Kano a Litinin ɗinnan ne dai ta yi umarni ga hukumar gidan ajiya da gyaran hali ta ƙasa da ta gabatar da shehun malamin Sheikh Abdul-Jabbar Nasir Kabara a gabanta a rana ta gaba mai zuwa da za a sake dawowa kotun. Malamin dai yana zaune a gidan ajiya da gyaran halin ne bayan da wata kotun shari'ar musulunci da ke ƙofar kudu mai lamba ta 1 da yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, bayan da kotun ta ayyana cewa ta same shi da laifin cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga alƙalan kotun, mai shari'a Muhammad Lawan Sha'aibu, ya yi umarnin ne ga hukumar bayan da ya bayyana cewa babu wani abu da zai gudana face sai malamin ya bayyana a gaban kotun tare da abokan aikinsa, mai shari'a Abubakar Ma'azu Lamido da kuma mai shari'a Ahmad Ramat Muhammad, yayin da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ke yunkurin tabbatar da zaman nasa a gaban kotu. Kotun dai ta bayyana cewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara shine da kansa ya nemi da kotun ta bashi dama domin ya bayyana a gaban kotun. Sai dai kotun ta bayyana cewar duk da yake wanda yake ɗaukaka ƙarar a halin yanzu yana gidan ajiya da gyaran hali. A don haka ne ma ranar 23 ga watan Afrilu mai zuwa hukumar ta ajiya da gyaran hali ta gabatar da shi a gaban kotun, wanda a ranar ne za a sake bitar karar da shehin malamin ke yi a gaban kotun.
Domin kuwa ko a zaman na Litinin ɗin nan, a lokacin da kotu ta kira shari'ar, dukkanin ɓangarorin biyu babu wanda ya zo kotun. Sai dai bayyana hakan ke da wuya, wani mutum mai suna Usman Malam Usaini ya miƙe a gaban kotun, wanda yake bayyana cewa shehin malamin Abdul Nasir Kabara shine ya wakilto shi a rubuce don ya zo kotun, kuma yana roƙon da kotun ta amince da batun ɗaukaka ƙararsa, har ma da yin umarni da a dawo da shi gidan ajiya da gyaran hali da ke nan Kano, wanda hakan ya bayi ga alƙalin kotun ya umarni da a kirawo kwamishinan shari'a na jihar Kano Abdulkarim Kabiru Maude SAN, wanda kotun ta ɗan sauka don a huta na ɗan wani lokaci. Sai dai daga bisani mataimakin daraktan gurfanarwa na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Barista Zaharaddin Kofar Mata, ya bayyana a kotun inda yake bayyana cewa kwamishinan shari'a na jihar Kano dai baya nan. Wanda kuma a lokacin da ya neme shi a waya domin sanar da shi kiran da kotun ke yi, ya bayyana cewa a yi masa afuwa, domin kuwa baya ma jihar Kano, don haka ne ma ba zai samu damar bayyana a gaban kotun ba. Duk da yake dai Zaharaddin ya bayyana cewa tuni wannan shari'a aka wakilta wani lauyan kasuwa mai zaman kansa domin da ya ci gaba da gudanar da bin shari'ar gudun samun tsaiko a kan lamarin. Mai shari'a na kotun dai ya bayyana rashin jin daɗinsa, yana mai cewa abin da kwamishinan shari'a na jihar Kano ya yi wa kotun raini ne ga kotun. A don haka ne ma kotun ta bayyana cewa dole ne a rana ta gaba ya bayyana a gaban kotun. Kazalika kuma batun shi shehin malamin, dole ne hukumar gidan ajiya da gyaran hali ta gabatar da mai ƙara, wato Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, a gaban kotun a yayin zama na gaba idan Allah ya kai mu.
Turƙa shi, jibi Alhamis akwai babban karo kenan, rigiji gabji Baba Abdul Jabbaru. To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuke gani, insha Allah ta'ala ranar 23 ga watan hudun nan shekarar 2026, Sheikh Abdul Jabbar, kotun jihar Kano, babban kotun jihar Kano ta ɗaukaka ƙara wadda ke zaune a sakatariyar Audu Bako, ta yi umarni da a kawo Sheikh Abdul Jabbar domin sauraron ƙorafinsa na ɗaukaka ƙara, ya zo ya kare kansa dangane da abin da aka yi masa na zalunci. Muna fatan Allah ya sa ya yi free insha Allah ta'ala, kamar yadda ya rubuto ƙorafe-ƙorafensa ta hanyar leta wacce muka karanta a baya da kuma wacce ta fito kwanan nan, cewar akwai takardansa da ya bari a nan gidan yarin Kurmawa kafin a ɗauke shi zuwa gidan yarin Kuje, ya yi ƙoƙari ya kwashe su, aka hana shi dama, wanda a yanzu an ba shi dama kamar yadda ma aka so a zauna a yau ɗin nan 20 ga watan 4 shekarar 2026, amma babu lauyoyin gwamnati ko ɗaya da suka halarta, amma akwai wakilin Sheikh Abdul Jabbar da lauyoyinsa da sauran makarabai, wanda kotun take umarta da gwamnati ta gaggauta samo lauyan da zai bibiyi wannan shari'a tata domin kare abin da ta yi wa Sheikh Abdul Jabbar. Muna fatan Allah ya fitar da shi cikin aminci. Mun raka Sheikh Sani Khalifa Zaria gida cikin aminci, alhamdulillah ya koma wa iyalansa lafiya kamar yadda kotu ta yi umarni a sallame shi a kuma wanke shi. Haka muke sa ran za a yi wa Sheikh Abdul Jabbar. Irin wannan adalcin muke nema daga gwamnatin tarayyar Najeriya baki ɗaya. A yayin da muka zo da korafi, matsawar tana son zaman lafiya, to ta tsaya ta saurari al'umma ta kuma yi musu adalci. Ba komai muke buƙata daga gare ta ba illa adalci. Don haka Allah ya tabbatar da wannan adalci, Allah kuma ya fitar da sadauki lafiya, sadaukin manzon Allah. Ta taka suke kai ku talillahi kake yi, kana kare martabar manzon Allah, su ne maka shari.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, rayuwar Baban Chinedu da shi da Adam Ashaka tana cikin babbar matsala, wanda in dai ba Allah ne da kwanansa a gaba ba, to fa tabbas wasu Kiristoci suna shirye-shirye kuma suna gab da aika su lahira. Shi dai Baban Chinedu, kamar yadda aka sani, tsohon ɗan wasan Hausa ne a masana'antar Kannywood, wanda ya bar wasan Hausan ya watsi da harkar gaba ɗaya ya koma harkar da'awa, wato harkar kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Kasancewar dama tun asali yana da ilimin addinin Musuluncin kuma yana da ilimi a addinin Kiristanci. Haka shi ma Malam Adam Ashaka ɗaya ne daga cikin sojojin Najeriya a baya, wanda tun a lokacin ma da yana soja yakan samu lokaci ya kira ya wa'azi zuwa ga hanyar Allah. Daga bisani ne kuma ya ma ajiye aikin sojan gaba ɗaya ya koma harkar kira zuwa ga addinin Allah, wato kira zuwa ga addinin Musulunci. Tabbas a buɗe take wannan magana cewa Adam Ashaka da shi da Baban Chinedu sun musuluntar da mutane ba za su ƙirgu ba. Sun musuluntar da Kiristoci masu tarin yawa, maza da mata, yara da manya, har ma da malamai a cikin Kiristancin, wato fasto-fasto. Da yawa daga cikinsu sun karɓi addinin Musulunci a hannun Baban Chinedu da Adam Ashaka. Sannan Baban Chinedu da Adam Ashaka Sun musuluntar da maguzawa masu tarin yawa, wato waɗanda kwata-kwata ba su da addini, ba sa Kiristancin, ba kuma sa kowane addini. Da yawa daga cikin irin waɗannan su ma sun karɓi addinin Musulunci a gurin Adam Ashaka da Baban Chinedu. Wannan ne kuma ya sa Kiristoci da yawa, manyansu da yaransu, malamansu da mabiyansu, suke matuƙar nuna wata iriyar baƙar tsana da ƙyama a kan Baban Chinedu da Adam Ashaka. Kamar yadda yanzu za ku ji wata magana zazzafa daga bakin wani Kirista, wanda tabbas idan gwamnatin Najeriya da sauran hukumomi suka bar wannan magana ta tafi haka kawai, to haƙiƙa rayuwar Baban Chinedu tana cikin babbar matsala. Haka rayuwar Adam Ashaka ita ma tana cikin babbar matsala. Adam Ashaka shi ya wallafa wannan bidiyon akan shafinsa. Kuma bayan kun ji maganar Kiristan, shi ma Adam Ashakan za ku ji martaninsa.
Ko kuna so ko ba kwa so, Adam Ashaka dole ne zai bar duniya, wallahi, ko kuna so ko ba kwa so. Ta kowane hanya wallahi za mu kawar da Adam Ashaka. Domin ya fito gaba gadi ya nuna mana cewa Bible ƙarya ne, Bible ba littafin Allah ba ne. Ya sake ya gaya wa mutane cewa muryar Ruhu Mai Tsarki da ya sauko akan Yesu Almasihu, ya ce ba muryar Allah ba ne, muryar aljanu ne. Kaga ya karyata ban mu, ya taɓa darajar Ubangijinmu, ya taɓa darajar manzanmu, ya taɓa darajar addininmu, darajar Allahnmu. Tunda ya ce muryar aljanu ne ya sauko yake magana da Yesu, ba muryar Allah ba. Kuma ya ce Bible ƙarya ne. Kun gani, ya taɓa darajar addininmu. Dole ko yana so ko baya so za mu kawar da shi, kamar inda kuke gani kamar za ku iya kawar da wannan fasto. Abu na uku, za mu kawar da Baban Chinedu. Ko kuna so ko ba kwa so, Baban Chinedu zai bar duniya, saboda ya zo ya ce mana cewa a church
Ke ji. I never think about myself. Duk wanda zai kashe ni, let me give you a licket. If you want to kill Adam Ashaka, you have to prepare very well. Sannan al'ummar musulmai, idan wani abu ya faru da Baban Chinedu ko ya faru da ni Adamu Ashaka, this video will be used against you. In wani abu ya faru da ɗaya daga cikinmu, wannan bawan Allah, wannan shine bidiyo na biyu nake ga yana bidiyo yana cewa ya kashe ni. Ka yi bidiyo, ka ɗauki kanka, ka saka a social media, saboda kawai Najeriya ba doka, ka ce he na kashe wani, kuma ka yi baccinka ba ka tunanin wani abu. Su zauna ko gwamnati, idan ka kashe ɗaya daga cikinmu ko kuma wani abu ya faru da cikin ɗaya daga cikinmu, ina da yaƙin ko gwamnati ba su ɗauka mana fansa ba, ƴan uwa musulmai za su ɗauka mana fansa a kanka. Shi yasa nake wannan bidiyon, ƴan uwa musulmai su zama shaida.